Assalamu alaikum. Donald Trump ya ce zai yi wa Najeriya wani abun da ba za su taɓa jin daɗin shi ba. Inda ya yi jawabi a jiya, ya ce zai yi wani abu wa Najeriya wanda ba za su taɓa jin daɗin shi ba. Ya ce duk sun riga da sun shirya da sojojinsu, za su yi amfani da MQ-9 jet da kuma MQ-1 jet, drone ne mara matuƙi wanda za su yi amfani da shi daga Gulf, Guinea Gulf, ƙasan Guinea. Akwai wani sansani America a Guinea. To za su yi amfani daga sansaninsu na Guinea, za su ringa amfani da shi zuwa yankin arewacin Najeriya suna kai hari wa bandit da Boko Haram. Amma kowa ya san cewa America target ɗinsu ba bandit ko Boko Haram ba ne, target ɗin America shine musulman arewacin Najeriya, kuma mun riga da mun gano su. Kamar yadda Donald Trump ya yi magana cewa za su yi ƙoƙari su ga cewa sun ƙarar da wannan 'yan ta'addan extremist wanda suka kira su 'yan ta'addan Boko Haram da bandit wanda suke kashe Kiristocin Najeriya. Suka ce za su yi amfani da MQ-9 da MQ-1 wurin kai musu hari, drone mara matuƙi, za su ringa locating ɗin camp camp na 'yan Boko Haram da kuma 'yan bandit saboda kawo ƙarshen su kamar yadda suka faɗi. Amma sai dai mun san manufan America musulunci ne. Sannan kuma majalisan dokoki na ƙasan America ta yi wani passing bill na Religion Accountability Act 2024 Scrutiny, watan za a yi checkmate ɗin duk wani abun da ya shafi addini, duk wani gwamna ko alƙali da ya ƙaddamar da cewa duk wanda ya zagi manzon Allah za a yanke mishi hukuncin kisa. To za su yi maganin wannan alƙalin ko kuma za su yi maganin wannan gwamna kamar yadda suka faɗi. Allahu Akbar, wallahi sai mun zartar. In dai ka zagi manzon Allah, wallahi sai mun zartar hakki a kanka wallahi. Kamar yadda suka faɗi, suka ce za su ringa bin duk wani governor, duk wani prison, duk wani alƙali, duk wani governor, za su ringa bin shi duk hukuncin da aka yi a ƙarƙashinsa, ko a ƙarƙashin alƙali ko a ƙarƙashin governor, ko kuma mutumin da ya yi ɓatanci a ɗauke shi a kai shi prison, to za su ɗauki matakin wannan, su ba za su yarda da shi ba. Kamar yadda suka faɗi cewa za su ringa bibiyan duk abin da yake faruwa ɓangaren addini a Najeriya, duk masu tsatstsauran ra'ayin addini da kuma masu ƙoƙarin su ga cewa an yi shari'ar musulunci a arewacin Najeriya, za su yi maganin irin waɗannan mutanen, ba za su ringa barin su suna shiga ƙasashensu ba. To wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba, wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Mun san manufan America. Manufan America shine suna son ko ta halin yaya ne su samu sansanin sojoji, sansanin soja a arewacin Najeriya. Ba shi ne na farko ba, tun lokacin Buhari sun yi ƙoƙari su ga cewa sun kawo mana auren jinsi. Mun ce ba ma son, mu musulmai ne, muna da al'ada, muna da ƙabila, mun ce ba mu yarda da auren jinsi ba. Sun zo sun ce za su kawo sansanin soja, mun ce malamanmu da manyanmu mun ce ba mu yarda ba a kawo mana sansanin sojoji a arewacin Najeriya, saboda mu musulmai ne kuma ba mu yarda da America ba, saboda kowa ya san America in sun zo ƙasa suna da interest nasu, interest nasu suke karewa, ba su kare interest naku ba, abin da ya shafe su da ku. So mun san manufansu, manufansu ba manufa mai kyau ba ne, don haka mu ba mu yarda da su ba. So duk yanda suka biyo sun ga cewa ba su yi nasara ba. Wannan abun ya tada wa ƙasan America rai sosai, sun rasa duk yanda za su yi su ga cewa sun shawo kan Najeriya, saboda Najeriya su ringa bibiyan su, su ringa bin su, kuma su ringa aiwatar da abin ƙudurin da suka kawo a Najeriya. Sun ga cewa mu yanzu ba ma tare da su. You understand? So yanzu suna ƙoƙari su ga cewa sun yi bargaining da Bola Ahmed Tinubu saboda su kawo mishi wani ƙuduri, in ba haka ba za su sa mana takunkumi. Wallahi sai dai su sa mana takunkumi. Kuma wallahi mun yi ƙarfin da ba za mu mutu ba, muna da abinci, muna da komai, ba abin da zai faru da mu. Wallahi ba abin da zai faru da mu. To a bisani kuma an samu wani malamin addini da ya goyi bayan ƙudurin America na zuwa Najeriya, inda ya ce wannan shine zai kawo ƙarshen duk wani ɗan ta'addan bandit na Fulani da kuma Boko Haram da duk wanda yake riƙe da makami a jeji. Suka ce abin da ya sa sauran mutanen da ba sa so a shigo da Amerika su zo da makamai su zo su yaƙi 'yan ta'addan nan, saboda su ma suna benefiting da ta'addancin da ake. Don haka shi yana goyon bayan 100% abin da yake faruwa na cewa Amerika za su turo jirage don su zo su yaƙi 'yan ta'adda a Najeriya. To, duk abin da yake da advantage fa yana da disadvantage. Duk abin da ka ga cewa yana da advantage, to yana da disadvantage. Advantage ɗin shi ne idan sun ƙarar da 'yan ta'adda, to wannan abu ne mai kyau kuma za mu yi alfahari da shi kuma za mu jinjina mishi. Disadvantage ɗin shi kuma, mara kyau ɗin shi shine, na farko shine za su kashe, wurin kashe 'yan ta'adda za su yi locating ɗin mutanen ƙauyuka su kashe su, kamar yadda sojojin Najeriya suke yi. A ce an yi kuskure, jirgin yaƙin fighter jet ya yi kuskure ya sauko wasu ƙauyuka, an kashe mutane da yawa. To, abin da muke tsoro shine su gagara identifying ɗin 'yan ta'adda da kuma mutanen ƙauyuka. Shine babban matsalar mu. Rashin identifying ɗin 'yan ta'adda da kuma mutanen ƙauyuka. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma shine yaushe ne idan suka fara wannan yaƙi da 'yan ta'adda ɗin, yaushe za su kawo ƙarshen shi? Kar ya zamana hanya ne, wani dabara suke so su yi mana cewa idan sun ci gaba da wannan abun har ma illa masha Allahu, kamar yadda suka yi shekara 10 a ƙasar Nijar ba tare da sun gudu ba. Har Nijar ɗin sun yi sun yi su ga cewa sun kori sojojin Amerika da suke sansaninsu a ƙasar Nijar, amma abu ya gagara. Da ƙyar da ƙyar da roƙon Allah da kuma jan wuya da kuma jajircewa ya sa waƴannan mutanen suka bar Nijar banan nan. Sanda suka yi decade, wanda suka yi shekara 10 suna Nijar. Sannan Nijar Allah ya taimake su, bana sun bar Nijar. So yanzu suna so su shiga Najeriya. Mu ba ma son su a Najeriya. Saboda idan kuka iya tunawa, waƴannan mutanen akwai wani ma'adananmu da suke da shi na ƙasa wanda suka gano kuma a yankin arewa maso yamma, arewa maso gabas, especially Maiduguri. Kamar yadda Al-Mustapha, Major Al-Mustapha ya faɗin cewa akwai wani ma'adinai wanda ya fi gold tsada wanda yake yankin Sambisa Forest. To, Turawa sun gano shi kuma suna so su ga cewa sun yi duk yadda za su yi su ga cewa sun ƙwace wannan yankin. Shi ne manufan Turawan nan. Ya za a yi a ce wannan yankin sun karɓe shi, sun ringa satan wannan dukiyan? Ya za a yi su haɗa mu faɗa tsakanin Kiristan da Musulmi? Ya za a yi su haɗa mu faɗa tsakanin 'yan kudu da arewacin Najeriya? Shi ne manufan waƴannan mutanen. Kawai ba wani abu ba. Ya za a yi kawai su haɗa mu faɗa? Ta wannan faɗan ne su kuma za su je su ringa saida mana makamai, muna kashe junanmu, su kuma suna satan dukiyarmu. Kamar yadda suka yi wa mutanen Sudan, kamar yadda suka yi wa mutanen ga ƙasashe da yawa, ga mutane suka yi Libya, suka zo suna satan dukiyar Libya, su kuma suna nan suna faɗa, kamar yadda suka yi wa mutanen Iraq. To, wannan abu ne. Kuma America da kuke ganin su nan ba sa zuwa ƙasa sai sun tabbatar cewa wannan ƙasar tana da mai. Misali Iraq, misali Libya, sun ce za su yaƙi Venezuela, yanzu sun ce za su yaƙi Najeriya. Saboda me? Najeriya suna da arzikin mai. Duk ƙasan da suke da arzikin mai, waƴannan mutanen sai ka ga sun sa su a gaba, sai ka ga sun yi creating ɗin wani labarin ƙarya, unfounded opinion, unfounded statement, wanda labarin babu shi da tushe, ba shi da gaskiya. To za ka ga sun ƙirƙiro wannan labarin su ga cewa sun watsa labari saboda a yarda da su, su yi justifying ɗin maganansu, sannan kuma su yaƙi wannan ƙasar. Manufansu shine ya za su saci wannan dukiyarsu, shine kawai, ba wani abu ba. To, Allah sa mu dace, Allah ya taimake ku. Subscribe YouTube channel ɗina.